Ruhin mijina a farke ba a barcewa kake min gizo. Baka rage ni komai ba, kallon kashi na so. Zaman mu za yi riba na mun riga da mun saba. Fuskar ka ce abin duba, banda kamar ka na saba. Ruhin mijina, ku kyalen mijina, ina son mijina. Wayo mijina, wayo mijina, ku kyalen mijina.
Duk wanda ya san tarihin soyayyar Nabila ya santa da Habib. Ka taɓa ganin inda masoyi ya raba kanshi da abin ƙaunar shi?
Ƙwarai kuwa.
Wane ne?
Suna da yawa.
Wannan ba gaskiya ba ne. ASP.
Nabila.
Ya kamata idan wasa kake yi ku daina. Ku fito min da mijina saboda ban shirya rayuwa ni kaɗai ba.
Nabila kenan. Ai ke ce kika ɓoye shi. Don haka kuma ke za ki fito da shi.
ASP, me kake so ka ce mun ne?
Ina nufin kin fi kowa sanin abin da ya faru da mijinki domin ke ce kika shirya haka. Ina so ki gaya min me yasa kika kashe Habib.
Na shiga uku.
Lokacin da kika aikata hakan baki san kin shiga uku ba sai yanzu. Me isa kika kashe shi? Why? Dama ki daina asarar hawayenki saboda ina ga lokacin zubar sa bai ba.
Me yasa kake so ka shiga rayuwata ne?
Saboda kin shiga rayuwar aminina, kin tarwatsa shi, sannan ki ce ni ba zan shiga rayuwarki ba. Ina ganin hakan ba adalci ba ne. Habib yana son ki.
Habib ba so na yake ba.
To idan ba son ki yake ba, me yake miki?
Ƙaunata yake yi.
Sannu malamar soyayya. Na jinjina wa fahimtar da kika yi wasu da kuma ƙauna, jakadiyar soyayya. Amma kuma abin mamaki, sai gashi kuma kin raba shi da duniya. Me yasa? Ko hakan yana cikin tukwicin soyayyar da yake miki?
Habib bai mutu ba, bai mutu ba, kar ka sake kiran shi da matacce.
Allah sarki Habib, ba na mantawa wata rana da yamma dab da bikinku. Babu abin da yake ambata a zuciyarsa da leɓensa sai ke, Nabila, Nabila. Habib, Habib, ikon Allah.
Ina tsaka da tunaninta ka katse min wallahi.
Wa kenan?
Wace ce? Mai gidan zuciyata mana.
To, Nabila kenan.
Au, akwai wata mace a duniya bayan ita?
Haba Habib, kana nufin Nabila ce kaɗai mace? Na ne 'yan matan ya sunansu?
A ai 'yan rakiyar sarauniyar su ce Nabila. An ana maganar Nabila, ai magana ta ƙare. Ita ce numfashina, ita ce dukkan wasu jijiyoyin da ke sarrafa jikina. Ita ce magudanar da ke yawo a cikin jikina. Na matsu lokacin nan ya zo, ji nake kamar na janyo shi.
Idonka ya rufe da yawa Habib. Tabbas na yadda Nabila tana da kima a zuciyarka.
ASP kenan. Allah dai ya kai mu, kar ka damu.
Me kake ci na baka na zuba? Ai saura kiris a shafa fatiya. Mu kai ka ɗakin Nabila mu huta.
Baka rage ni komai ba, Kallon kashi na so. Zaman mu za yi riba da mun riga da mun saba. Fuskar ka ce abin duba, banda kamar na saba.
Ina tare da kai mijina, kana ruhina. Ba zan rabu da kai ba a dukkanin rayuwar da nake.
Akwai wani abu da ya faru ranar bikin ba zan taɓa mantawa ba, ni da mijinki. Haba Habib, me ke damunka ne? Na ga gaba ɗaya fuskarka babu fara'a, babu walwala.
Wallahi ASP, tun da yamma ta yi na nemi duk wata walwala na rasa. Jikina ya yi min wani iri, ji nake kamar wani abu zai faru da ni.
Subhanallahi. Ina umartarka ka dinga karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ga shedan ne ya shiga zuciyarka yana nema ya ma tasiri. Ka san shedan yana gaba da aure.
Haka ne, amma ASP, da gaske nake, jikina ya yi min wani sanyi, ji nake kamar wani abu zai faru da ni.
Babu abin da zai faru da kai Habib. A ina ga ba za a samu damar kai ka da ni ba saboda ina da wani muhimmin abu. Saboda haka ina mai baka haƙuri.
Na gode sosai, hakan ma kun yi ƙoƙari. Allah ya ba ku ladan abin da kuka yi min na zumunci.
To mu huta lafiya Habib.
A farke ba a murci ba.
Habib ɗan baiwa ne, ya ji a jikin shi wani abu mara kyau zai faru da shi. Tabbas ba a yi wa Habib adalci. Wane ne ya so mu tabbatar miki da mutuwar Habib?
Wayo mijina, wayo mijina.
Hajiya, sai dai fa mu yi haƙuri. Allah ya wa Alhaji rasuwa.
Ƙarya ne. Habib ɗina bai mutu ba. Ƙarya ne, bai mutu ba.
Hajiya, babu abin da Alhaji yake buƙata a yanzu illa a sanar da mutane a zo a yi masa sutura a kai shi gidansa na gaskiya. Amma Alhaji, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya masa rasuwa.
Rufe mun baki. Rufe mun baki. Idan ka ƙara gaya min wannan maganar banzan, wallahi sai ranka ya ɓaci. Mugu azzalimi.
Yaushe muka yi auren har a ce da za a ɗauke.
Kana jin me ake cewa?
Wayo mijina.
Wai ka mutu? Ka tashi! Ka tashi don Allah, ka nuna musu cewa da sauran numfashinka. Ka tashi. Don Allah ka tashi. Ka nuna musu cewa kana raye. Ka tashi.
Hajiya, Hajiya, ya kamata ki samu nutsuwa.
Ta ya zan samu natsuwa? Habib ya yi dogon bacci bai farka ba.
Hajiya, Habib fa ba dogon bacci ba. Hajiya, Habib Allah ya masa rasuwa.
Kamar shiru. Mai gadi ne da shi da Dr. Salman.
Ruhin mijina.
Gaskiya sai haƙuri. Amma Allah ya yi wa Habib rasuwa.
Dr. Salman. Dr. Salman. Yana ina Dr. Salman?
Ina sauraron ka.
Dr. Salman, wani tabbaci kake da shi akan mutuwar Habib?
Ban gane ba. Wannan wace irin tambaya ce?
Tambaya ce wacce take kan doron bincike na da kuma gaskiya. Amsa kurum nake buƙata.
Habib ya mutu.
Menene hujjarka?
Duk wasu kafofin sadarwa da ke zirga-zirga na numfashi da jini a jikin Habib sun tsaya, ba sa aiki. Saboda haka ASP, Habib ya rasu.
Habib bai mutu ba. Dogon suna ne.
Kun je kun birne shi ne kawai saboda rashin sanin aikin. Kun binne shi saboda kun matsu ya tafi ya baku duniyar kawai, ko? Ina so ka sani a yau kuma a yanzu za a je a tono shi. Sannan za a ba shi haƙuri domin an cutar da shi, an hana shi shaƙar iska na wasu awanni.
ASP Babangida Kahutu. Anya a cikin hayyacinka kake kuwa?
Ƙwarai kuwa, a hayyacina nake, kuma abin da na faɗa babu fashi. Haka nake so a aiwatar da shi babu ɓata lokaci. Domin duk ƙarin sakan yana cutar da numfashin Habib.
Tarkashi. Ana wata ga wata.
Na yaba ƙoƙarinka, sannan kuma na jinjina wa kimarka. Na yarda na amince da kai. Na buɗe maka zuciyata, ka shiga ka zauna a fadar.
Ban yi kasada ba da idanuwa na suka gane min cewa ke ce fitila da ke haske ni.
Ina fata yadda ƙaddara ta haɗa ni da kai, Allah ya saka ta raba ni da kai.
To ai ke sarauniya ce mai ƙarfin iko, mai dakaru da yawa, so kike na zo ban nemi izini ba a yi min hukunci?
Kallon fuskar masoyi yana ƙara tasirin soyayya a cikin zuciya, haka masana zance suka ce.
Ka fahimci rayuwa a nan, shi san danƙa maka ragamar zuciyata.
Alƙawarin mu.
Idan son ki jihadi ne, to zan ci gaba da tafiya da shi. Idan son ki kaddara ta ce, to zan karɓe ta hannun bibbiyu.
So tamkar madubi yake, idan ka tsaya a gabansa fuskar ka za ka gani. Abin da ka gani a cikin madubin nan shine kai. Dan girman Allah kar ki ci gaba da rura wutar da za ta tarwatsa zuciya. Dan Allah.
Kalisa, ina son ki ba da kin kasance Kalisa. Ina son ki ne domin kin zama dole a rayuwa. Ina son ki ne domin ke ce bugun numfashi. Kalisa. Allah Kalisa.
Me ya saka me ya haɗa ake faman nuna damuwa? Ƙaddara da ta gibta ta kan ɓata shakuwa. Soyayyar maso wani takan sa wani a damuwa. Alkawarin mu.
Na fuskanci cewa ke kike zuba yarinyar nan ido tana yin abin da ta ga dama. Wallahi ba zai yi ba.
An daina yayin auren dole, zamani ya zo da wayewa, don haka a bata ta zaɓi wanda take so.
Zuciya na ƙuna take Anas. Ban jin daɗin komai a duniya. Na tsani komai. Ba na son ganin komai a rayuwata Anas.
Baya son ki Kalisa.
Kar ka sake gaya min wannan maganar.
Illar so bakin gani takan haifar ita watsuwa. Rashin daidaito kuma yakan sauya rayuwa.
Akan san na ɗaura ɗamarar juriya.
Ba za ka iya ba.
Zan iya.
Ba za ka iya ba.
Saboda ni?
Saboda baka saba ba.
Zan saba.
Ba ka saba ba.
Zan saba.
Ba za ka jure ba.
Zan jure.
Ba ka samu ba.
Zan samu.
Kaddara, me ake nufi da kaddara? Babu kaddara a cikin soyayya ta da Kalisa.
Rabu da shi, mahaukaci ne.
Mahaukaci.
Alkawarin mu.
Ina munafukan gidan nan? Ina suke munafiki mijin munafuka, mata munafuka, wanda Allah ya faɗe su.
Na auri mata marasa mutunci sun fi dubu.
A shekaryar banza kake yi. Munafukan banza, munafukan wofi.
Wallahi zan magane ki.
Irin munafuncin ku Allah ya faɗa.
Ƙarya kike yi, me kika isa ki masa aikin banza masifaffiya?
Ina ruwa ki?
A haka za a ƙare.
Wallahi a cikin nake ta kowane hali ya
Ta hana shi sukuni, ta zame masa ƙarfin gaba yayin da ta ci alwashin bai isa ya ƙara aure ba, duk a cikin shirin Miji da Mata.
Gaskiya wannan ba karamar matsala ba ce.
Ni ina goyon bayan wannan shawarar da ya bayar.
Ta ce ka ƙara aure? Ya aka yi kika bari aka yi miki kishiya?
Shi kike so Talatu sai kin hana?
Ba gurin ki nazo ba, gurin uwar ki nazo. Mahaukaciya irin ki. Ba zuwa na ki min wa'azi ba.
Dole abin nan ya dame ni.
Ya sharri.
Me amfanin wannan girman naki?
Ni kika ci amana ta.
Miji da Da Mata. Shin wanda hali maza suke shiga yayin da suka so ƙara aure? Shin wanda alwashi mace ke ci yayin da ka furta mata ra'ayinka? Duk a cikin shiri mai dogon zango na Miji da Mata.
A matsayina na mijin yake.
Duk ka bata haicinka.
Ki da ba aure ne da ke ba.
Kuma wallahi sai na haifi maka abinka a cikin gidan nan.
Wallahi tallahi ba ni ne miki cikin nan ba.
Ki iya bakinki.
Ya ishe na.
Shari ne ma?
Amma Karima, kin cuce ni.
Ya za a yi ki bari ai miki kishiya?
Aure ai abin so ne.
Wai me yake faruwa ne?
Ta daina kafa hujja a kanmu.
A labari ma da na ji mai ya ce ba.
Nema kike kawai ki tada ma mijinki hankali.
Nan ta yi tsalle ta dare ana haihuwar ta lashe uwarta.
Wannan ai maganar banza ce, maganar shirme.
Ina yarinya ta da ni ɗan ƙanƙanwa.
To ai wannan ba hujja ba ce.
Ba wa'azi na zo ki min ba.
Miji da Mata. Kamfanin Brothers Fine Multimedia ke gabatar muku da wannan ƙayataccen fim mai dogon zango na Miji da Mata.
Ai mu aikinmu ne na jarida ya gadar mana.
Aikin jaridarka yana gab da jawo maka ajalinka.
Dole mu faɗa.
Dole fa sai kun kau da kai.
Kai ba komai ba ne.
Inda wani abun da kake ganin zaka yi, kai.
Idan baka sanni ba, ka sanni daga yau.
Mu rabu da mutanen nan.
Me ya kamata a yi kenan?
Wannan yarinya za ta yi mana amfani.
Ni ba gareji bace, balantana kowa ya buɗe shige ni.
To Alhaji akan mace.
What?
Ban fahimce ka ba fa.
Miji da Mata shiri mai dogon zango wanda zai fara zuwa muku ranar Alhamis 8 ga watan Oktoba mai kamawa.
A tashoshinmu kamar haka: Brothers TV Entertainment, Murna TV, Hausa Trust, Kundin Nishadi da kuma Hausa Series. Ku kasance da shirin Miji da Mata domin ganin yadda za ta kaya. Miji da Mata.
Mota mai kafa biyu zan siyo. Iya? Zan gina gida sabo dan karere wanda zan zungura wannan sabuwar mota mai kafa biyu a ciki.
Wannan abun yana matuƙar tamun da hankali.
Ko da wani mai mata.
Kaka ce min aure zaka kara.
Shiryawa Alibet, mataimakin mai bada umarni Bashir Jishare.
Mace sai dai ta ci ta kwanta ta yi bacci.
Yawa ya jawo.
Na samu ƙarin haihuwa.
Sai dai auren kuma in zo daga ki.
Labari tsarawa tare da bada umarni kacukan Malam Aminu Asraf.
Irin waɗannan matan masu hana maza da yi aure na ɗaure ya ku dubu.
Miji da Mata, shiri mai dogon zango.
Ai ni gaskiya shadda da ke.
Dan Allah da kyau kanki kare irin wannan. Kin ji? Tunanin me kake akan ta?
Zargi na maki kenan ko?
Wallahi sai na fito ƙofar gidan nan naka. Nake samun sauƙi a zuciyata.
Babu bambanci tsakanin kuka da lalle, sai dai harshe kadai ke iya bambance ɗanɗanon su. Gari da tsaki, rariya kadai ke iya tantance su. Rikicin duniya da mai rai ake yin sa. Ta yaya za a sauke sirdin doki a yi tunanin linzamin sa zai daɗin su kuwa? Ragayar Dutse, Ragayar Dutse.
Kuma baki na me? Na toshe baki.
Kai, alhamdulillah. Na gamu da magajiyata.
Ragayar Dutse, Ragayar Dutse.
Yau ba ɗan kuɗin nan ne.
Ki tsakanin ki da Allah, inna ni wannan abin da kike kina jin anya za haifa miki da ɗa mai idanu kuwa?
Tuni na zo miki ba.
Tuni na me kuma?
Zancen ƴaƴan nan?
Cakwakiya ce a tsakaninsu, sai dai ma iya cewar menene bambancin gaskiya da ƙarya? Fide ta sai dai gaskiyar. Ragayar Dutse. Ragayar Dutse, Ragayar Dutse.
So nake tsakanin Ahmad da Ikilima, me zai hana mu haɗa su aure?
Sai dai kuma Ahmad ya riga zaɓi mata. Dan auren zumunci aka haɗa su da shi da 'yar uwarsa Abida.
Haba Kilima, tun ɗazu na shawo kwana sai magana nake ta miki. Ai ya kamata a ce ki tsaya ko da ɗan zagi na kika yi ma. Ai na ɗan ji sanyi a zuciyata.
Kai ɗan naci ne, na tsaya, to me zan maka?
Soyayya tana iya zama ƙiyayya dama. Ta nake a rayuwa wanda ya ce yana son ka, ai yafi wanda ya ce yana ƙin ka.
Kamfanin Ibrahim An Faɗa and Sons Nigeria Limited suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Ragayar Dutse. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 5 na yamma. Sai ku yi subscribing ku danna ƙararrawa, da zarar mun saka muku shirin zai zo muku kai tsaye.
Da nake so da kai, wannan gonakin da 'ya'yan mahaifinka suke nomawa shi nake so ka bar musu.
Ba wani abu, zan shirya takardun sai na kira lauyoyina sai na sa hannu, in yi so sai a basu.
Ragayar Dutse, Ragayar Dutse. Mashiryin shirin Abban Hajiya Usman Abubakar Fulani, wanda ya bada umarni Hassan Asmansi.
Idan muna da rai da lafiya, nan Ahmad zai zo ya tsuguna da ƙafarsa, yana da gwiwarsa bibbiyu a ƙasa ma dai yana kuka, in ba ke ba sai rijiya.
That's my mommy.
Kina ɗaga hankalinki?
Na ji
Ai ni ban san kina ɓata ranki akan irin wannan.
Ragayar Dutse.